Masu zagin ka, ku riƙe da kyau, wagga ka'ida ta zamba ku mai muhimmanci. Masu zagin ka akan kazan nagari ko ka kama hanyar ci gaba, farko za su yi ta zagin ka, su ci mutuncin ka, su yi komi. Wallahi ƙarshe za su yi koyi da kai, kuma su ce 'ya'yansu su yi koyi da kai. Mu riƙe da kyau, duk wanda ya yaƙi gaskiya ƙarshe haka zai komawa. Ku duba ku gani lokacin da aka fara buɗe makarantu na ahli sunna, cewa an kai aimi makarantu ne na Yahudawa, ko ba haka nan ba ne? Musamman na mata. Aka ce hijabi ƙarya ne, aka ce mata ƙato ya karanta da su haramun ne, agaji haramun ne, ko ba haka nan ba ne? Duk waɗanda suka yaƙi waɗannan abubuwa yau gashi nan sun dawo suna aikata su. In ka ɗauka ka zo zaka hadda Alƙur'ani, za a rena ka, ai ta dariyarka. Kada ka damu. Muna ganewa me yasa kada ka damu? Saboda waɗanda suke dariyarka wallahi wata rana za su yi gurin su yi koyi da kai, ko kuma su ce ma 'ya'yanku, to mu kun ga ya shiga gaban mu, mun yi sakaci, mun yi dariya, ta ƙare da mu, ku kan kanku. Shi yasa in ka tashi aikin alkhairi za a yi ta cutar da kai, a gaya maka abin da ba gaskiya ba ne, amma in ka yi haƙuri to magana ta ƙare.